أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, da wannan unguwa tamu mai albarka, unguwar Alijodi a cikin babban birnin Sokoto. Yau muna 17 ga watan 7 bayan hijiran gidan mu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 2026 na masu amsa albashi. Muna ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka, Sauƙul Ummati ila Ittiba'is Sunnat, wato Sauƙul Umma, littafin Sheikh Usman bin Fodi ta game da wallahu bi rahmati. Yau za mu tashi feji na 17 kuma karatu na 12 insha Allah. Shehu Usman yake cewa ma ja fi fardi salat, abin da ya zo game da farlancin sallah. Zai bayani game da abin da ya zo game da farlancin sallah. To ya kamata gabanin ma mu je kai tsaye farlancin sallah ya fara. In mun riga mun sa an yi Isra'i da Mi'raji ko farko ba kai tsaye an ka fara sallah ba, an shekaru kusan shekara 7, daga ƙarshe kusan shekara ta 7 sai aka saukar da sallah, aka fara sallah. An ka fara sallah, sannan kiran sallah mun san sai da aka je Madina aka yi magana kiran sallah. Idan babu ya zo za mu yi magana. Mun san an yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi ya tabbata a cikin Imam Bukhari. Za mu yi dan jawo isnadin ko mun fara kaɗan sai mu koma. A hadisi na 349 yake cewa haddasana Yahya ibn Bukair qala haddasana Lais an Yunus an Ibn Shihab an Anas bin Malik kana Abu Zar, wato Abu Zar al-Ghifari ya kasance yuhaddisu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yana hakaitowa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Isra'i da Mi'raji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas yake cewa Abu Zar ya kasance yana gaya musu cewa an farlanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka wannan lokacin, fa nazala Jibril fa kharaja sadrahu summa gasalahu bima'i Zamzam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zo ya buɗe kirjinsa na aka fara tiyata, ya wanke shi da ruwan Zamzam. Summa ja'a bistastin min dhahabin mumtali alhikima, sai zo da tasa wadda take cike da hikima, wa imanan, cike da imani da hikima. Fa afraga fi sadrihi, kawai sai ya zuba ta cikin mina na wannan ƙirjin nashi. Summa baqa summa ahada bi yadihi fa kharaja bihi ila as-sama'i dunya. Falamma ji'tu ila as-sama'i dunya qala Jibril li hadhihi as-sama'. Bayan an cika sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka je da shi, ina son muhallin shahid, sai aka je da shi zuwa ga sama'u. Yake cewa yana zuwa sama ta farko, qala Jibril li hazin sama, sai Jibril ya ce ma mai tsaron sama, ifta, buɗe. Fa qala, sai ce, man haza, waye wannan? Fa qala, ya ce, haza Jibril, wannan Jibril ne. Fa qala, sai ce, hal ma ka akwai wanda ake tare da shi? Ma'ana Jibril yake tambaya ce, akwai wanda ake tare da shi? Qala, ya ce, hal ma ka, haka ne ko, hal ma ka ahadan, akwai wanda ake tare da shi? Fa qala na'am, ya ce ma hiya? Yake cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce, ursila ilai? Sai wayannan ya ce eh, annabi Muhammad ne. Suka ce an aiko masa. Qala na'am. Falamma fatah a launar sama a duniya, lokacin da aka buɗe sai suka sake hawa zuwa sama again. Fa iza rajulun qa'idan ala yamini aswadun, sai ga wani mutum gehen dama wani baki, wa ala yasari a aswadat, gehen sa ko da ma za a ce idan aka ce aswadun baki, aswadat ma'ana akwai wasu gungu gungu. Iza nazara qibala al-yamin dahika, ga gungun mutane, in ya kalli gehen dama sai ya dariya. Wa iza nazara qibala al-yasar baka, idan ya kalla gehen hagu sai ya kuka. Faqala marhaban li nabiy salih wa ibn salih. Qultu li Jibril man hadha? Qala hadha Adam. Nace ma Jibril waye wannan? Yace wannan Adamu ne. Wa hadha aswadatat an yaminihi wa shimalihi.
Nasamu bani, wayanda da kake gani gaba ɗaya jikoki ne na da kama kunne da taɓa kunne. Fa ahlul yamin minhum ahlul janna, in dama yan aljanna ne, Allah ka samu. Wa aswidatun lati an shimalihi ahlun nar, gungun mutane da kake gani gehen hagu ɗan wuta ne. Fa iza nazara an yaminihi dahika, idan ya dubi a gehen daman sa ya dariya. Fa iza nazara qibla shimalihi baka. Hatta araja bi ila as-sama'i as-saniya, fa qala li hazin iftah, fa qala lahu hazin misla ma qala al-awwal, ففتح. قال أنس فذكر أنه وجد في السماء آدم وإدريس وموسى وعيسى وإبراهيم صلوات الله عليهم. To nan dai yake ta kawo wa hadisin yana da tsawo sosai sosai, ina so in je zuwa ga muhallin shayi. Ƙarshen ta dai mun san farko ni an ka fara farada Allahu laka ala ummatika qult farada 50 salat. Farko mina na sallah 50 an ka farlanta mai. Faqala, sai ce farji ila rabbik. Annabi Musa ya ce maka koma zuwa ga Ubangijinka, fa inna ummatik la taqiqu dalika, al'ummaka ba su iya sallah 50 ga yini. Nawa muke yanzu? To ya gai eh Abis kana shigowa sallah biyar ɗin nan da ake ya kowa kala so ta yadda ya kamata. To Allah ya sauka. Farajani fawada shaqraha, sai aka mishe ta rabi. Nawa kenan? 25 ko? Farajatu ila Musa fa qultu, ni koma zuwa ga Musa ne ce to wa ba ta shahran shaqran, afwan, an raba ta biyu. Fa qala, sai ce irji irji rabbak, ka koma inda Ubangijinka, fa inna ummataka la tatiq, al'ummaka ba ta iya. Faraja'tu fa wada shaqarha, faraja'tu ilayhi fa qala irji ila rabbika fa inna ummataka la tatiqu dhalika. Faraja'tu fa qala hiya hamsa wa hiya hamsun. Daga ƙarshe dai ce biyar ce, amma ni matsayin guda 50. Kuna mana na nake su kwa ga yana gugun cewa ba shi an muhallin shahid din mu ba kawai, muhallin shahid din mu ga yanan yake ce mai fahiya hamsun wa hiya hamsuna, biyar ce amma matsayin ƙwara nawa? 50. Yake cewa la yubaddilu qawlan ladayya. Faraja'tu ila Musa fa qala raji rabbuk, fa qultu istahayaitu min rabbi, thumma انطلق bi hatta intaha bi ila sidr al-muntaha wa gashiya alwan la adri ma hiya, thumma udkhiltu al-janna fa idha hiya jaba'il lu'lu'u fa idha turabul misk. To muhallin shahidi hiya hamsun wa hiya hamsuna. Sallan nan da an ka farlanta biyar ce, amma matsayinta nawa? 50. Matsayinta 50, biyar ce matsayinta 50. Za mu je na ita to Hashim ka dan fara kana gudun cewa wani wuri ba fasara. Muhallin shahid dai mun ji asalin yadda aka farlanta sallah. An je da shi sama, ya ga Annabi Adam, Annabi Idris, Annabi Musa, Annabi Isa, haka ya bi su sama, har akwai zantuttukan da suka yi mai. To ba shi an muhallin shahid ba. Mu da yawa za ku ga ba mu tattauna wani abu sai mun zo lokaci. Idan karatu ya taho, to ni za yi wannan sai a baje a yi karatu. Amma muhallin shahid, me muhallin shahid din mu? Mun ji lokacin da an ka farlanta sallah. Bayan haka sai mu ci gaba da karatu. Wa fi Sahih Buhari ana Aisha Ummul mu'minin qalat, Aisha tati farada Allah salatu hina faradaha rak'ataini fil hadari was safari. Aisha tace lokacin da aka saukar da farlantar da sallah, an saukar da ita ne zaman gida da ya ana tafiya, nawa? Rako'i biyu. Fauqirrat salatu safar, sai aka tabbatar da sallar tahiya a asalinta. Wazida fi salatul hadar, ita kuma sallar gida sai aka ƙara. Yanzu kenan asalin sallah nawa ce? Asalin sallah biyu biyu aka saukar da ita, sai kuma daga ƙarshe aka dawo aka tabbatar da ita amina na huɗu in kana ina, in kana gida, biyu biyu in kana tahiya. Wata ruwayar ta ce biyu biyu in kana tahiya, amma an samu ruwayar da aka cewa me banda sallar magariba da sallar mina na asubahi, da me su ba canza su ba. Sallar magarib tana na uku domin wutiri ce ta mina na ta rana. Ga yanan in ka koma cikin Fathul Bari yake cewa inna salawatul furidat lailatul Isra rak'ataini rak'ataini illa al maghrib. Isra'i da Mi'raji biyu biyu aka yi banda magariba. Summa zida ba'da, summa zida ba'da, bayan haka sai aka ƙara. Kenan sallar azhar, la'asar, isha'i, asubahin biyu biyu an ka saukar da su. Ita magariba sai aka ƙara ta.
Mun fahimta, magariba sai a ƙara ta koma raka ɗaya, sauran su kuma aka ƙara su biyu biyu. Amma ita magariba saboda wutiri ce, sai an ka batta haka nan, domin inna Allah wutr yuhibbul wutr, Allah shi kaɗai ne yana son abin da za a yi wanda ya tabbata shi kaɗai kawai. Shi yasa in ma ibada za ka yi, ana son za ka yi sallah, nawa ake buƙata in nafila? Aƙalla kai uku, biyar, bakwai, tara, 11, ya kasance ka yi minana, ka yi wutiri. To mun ji asalin wannan hadisi, Buhari ya fitar da shi hadisi na 350, Muslim 300, 695, Abi Dawuda 1189, Nisa'i 453, Darimi 1550. Haka ne, Mallam Fahad, ko? Na to sai mu ci gaba. Mun ƙara wannan hadisi, mun ji asalin yadda aka farlanta sallah, kuma da yadda ne da yadda har an ka saukar da sallar, da yadda an ka rage mana ita. Da yanzu 50 50 za mu yi wa gaban za kana ganin mutane sallar ƙwara biyan ma sun kasa, biyar ɗin ma mutane sun kasa, tunda sai ka ga wani wai akwai ɗan kasuwan da shi sallah kawai sai an yi ne, sai in ya koma sai ya haɗa abi ne kawai, irin azhar, la'asar, ciwa ciwa ta yawa, sai a bari sai an koma gida a ishe ta. Kaga akwai cakwakiya ko? To Allah ka tsare mana imanin mu. Sai mu ci gaba da karatu. Malai ce ma ja fit takfir salawat al-hamsa bil hadaya, abinda ke bayani game da cewa ne sallolin nan guda biyar suna kankare ma mutum zunubi. Idan kana yin sallah biyar, suna kankare maka zunubin ka. Allah ta'ala ya sa duk zunubin mu a kankare mana shi. Wa fi Sahih Bukhari an Abi Hurairah annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji mai gidan mu, ma'aikin mu yana cewa: ara'aytum law anna an-nahara bi babi ahadikum, da a ce akwai wata korama ga bakin garkar ɗayan ku, yagtasilu fiha kulli yawmin hamsa, kowane yini sai yayi wanka biyar, ma ya kulu zalika ya baki min daranihi sha? Shin kana ganin akwai wani abu da zai ragewa na dauɗa yanzu a ce ga tana akwai datti ga jiki ne? Qalu, suka ce, la yubqi min daranihi shay, babu wani abu zai kasancewa na dauɗa, datti wanda bai ragewa ga jiki ne face ya hita. Qala ce fa dalika mislu salawatil hams, su a kwatankwacin sallah biyar, yamha Allahu biha hadaya, Allah yana kankare ma mutane zunubin su akan abin da suka yi. Ma'ana kenan a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljum'atu ila aljum'a mukaffiratun lima bainahunna, ko juma'a zuwa juma'a duk saƙon da kai tsakaninta Allah ya yi ma. Wal umratu ila al umra, umra zuwa umra, wal jum'atu ila al jumu'a, ko? To yaya sa an ce kuma duk wanda yayi arwalla, ya kyautatar da arwalla ta ya tsaya yana jiran sallah kamar magariba zuwa isha'i, duk zunubin da ya Allah ya yi mai tsakani ne da shi. Amma da sharaɗi, muna da zunubi kala biyu, wani saga'ir da kaba'ir. Kaba'ir sai ka tuba, amma saga'ir ne aka yayi ma kawai. Shi yasa suka ce za a ga yanka zo ranar lahira sai ka ga ɗalibi ilimi ko da zara lawa shin yayi aljanna, kuma tare aka samu Allah, sai a ce kai ya tare muka iya shege, da daddare ka koma yana roƙon Allah ya kuka kawai. In ya can ya sake koma ya yi sabon Allah, ya dawo ya tuba, domin Allah yana karɓar tuba. Shi yasa kanka ga abokin kawai yana zuwa kuna sabon Allah, kai ka ƙyale shi, kana ganin ila ustazuna wallahi yana yawa ya koma ya ta tuba, yana tuba, ko a'a ya mutu ma yana sabon Allah, amma makarantar da yaka zuwa kai baka zuwa, Allah na iya cewa da ya daɗe a rayuwa ta da ya ba sabon Allah nan, shikenan ma a yaye mai kai ka to kace kana ce ma Allah ai ma PDP, ba ka ce mai haka nan. Wallahi da an yi kawai dole mutum ya yarda da abin da an kai mai, saboda ranar alkiyama adalcin Allah, mu rahama Allah muke buƙata, ba mu buƙata adalcin Allah. Shi yasa ga kalma tana da nauyi. In ka ce ya Allah muna son rahama ka ba adalcin ka ba, duk wani zai cewa ba ka son adalcin Allah. A wallahi mu wallahi rahama ta muka so. Da yayi ma adal da an Allah yayi ma adalci, to wallahi wuta kai. Man tanaqasha, duk wanda an kai mai one in one, manzo Allah ya ce wuce yi. Ka kalla Aisha, ka gano mace mace ce kawai. Sai Aisha ta ce a wala manzo Allah ba haka ba ne. Sai ta jawo aya alqur'ani wadda ka nuna cewa man utiya kitabu bi yamini, ko duk wanda an ka ba littafi ne hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ce gashi nan, wa aka sauka ma alqur'ani, wa aka tafsira alqur'ani sallallahu alaihi. Aisha ta ce ya Allah ba haka ba ne, Yanzu kaga wanda wani bai gane ba sai ce kaga tawa manzo Allah ne. A ita mace haka take kawai. Za a ga malaman islamiyya nan, kana karantar da mace, za ka kawo wata ruwaya, in ka kawo wata ruwaya sai da ce la, ita bata yarda ba. Tana ba ce ma ta bata yarda, ce ma ita ce to ai kamar mallamin su ya ce musu kaza. Wai yanzu kawo ma za ta yi in an ce innamal a'malu binniyat, ko ka ce binniyatin da jam'i ko da wana ma ɗaya ta ita ba haka an kai mata ba. To kawai ka ƙyale su, tun asali haka suke kawai. A haka suke da kace sai sun dawo daidai, wala akwai matsala. To kaga sai maza ya ce mata, Aisha, ba haka aka magana ba. Ai duk wanda an kawa one in one, wallahi sai ya shiga wani. Amma da an baka hannun dama, ai ranar alkiyama akwai wanda za zo da bidaqa, wani na shi bai aikin komai bana alhairi, amma ranar alkiyama za a zo ya duba, duk inda ya duba ɓarna ce, babu wani abu da ya yi na aikin alhairi, babu shi. Sai a ce mai ya tuna akwai wani abu na alheri, ya ce wallahi bai iya tunawa. Sai a ce to shikenan, sai a ɗauko wata bidaqa, wata yar takarda haka, an rubuta mata la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Sai a zo ana azata ga aiki ne gaba ɗaya, duk barna ce la ilaha illallah ta rinjaye ta. Shikenan, sanadi haka yi aljanna. Sai ne ce a kai ku kale kawai, muna cikin ahlul bidaqa. Wawan banza, ahlul bidaqa ko da kana ciki shekara na kai cikin kabari ana kiɗa ka shi cikin kabari ba za nan kuna ma remain ne. Duk abin da kai, ka ci bashi, ka zalunci mutane, za a ɗaya ma in aiki alheri a zano ma daga ɗan ayi ma channeling na mai aljanna, in ɗan wuta na jano mai wuta. Allah ka samu aljanna. Haka za a yi, muna zuwa Allah ya gwada muna, sai a yada a gwada muna wuta, a ce kun ga wannan, wallahi da baka yaƙin kwada ba cike kai. Sai a kuranye ta, sai a sake majigi, sai a gwada mana ga gidanmu na aljanna. A bari mu ci a don't wait, wait a little, there is time, akwai lokaci a yanzu. Sai mu kwanci mu kawai, dan nan za a jolo kawai kai ta kwana. Lokacin na ai muna tashi sai mu ce waye ya tayar da mu cikin baccin da muke da Allah an muna baccin mu mai daɗi ka tashe mu. Sai mu tashi mu je nan a yi tsayin kiyama. Kuma tsayin kiyama na Allah ka sa muna cikin wanda za mu ga yayin shawar ƙasa mun yana fila, domin mumini zai gane su ƙasa an yi nafila an kare kawai. Munafiki da wanda ke tauye ma'auni shi zai kama zuwa, wani zuwa ne sai ya kawo mai nan. Duk wanda ka tauye ma'auni zuwa ne sai ya kawo mai hannun bala'i. Iya tauye ma'aunin ka, iya zuwan da za ka yi. To tauye ma'auni ba su masu sai da hatsi ɗai ko gumi ɗaya ba. Malaman islamiyya suna tauye ma'auni, malaman boko suna tauye ma'auni, ma'aikatan gwamnati suna tauye ma'auni, 'yan kasuwa na tauye ma'auni, yes, kowa na tauye. In ka zo wurin bayanin da ya kamata kai ka koyi wani abu don kana aikata wani sabon Allah, ka tauye ma'auni. Da aka ce wailul lil mutaffifin, shi wani gane kai kawai wancan ɗaya ne masu awo, kowa yana da inda yake. Allah ta'ala ya shige muna gaba. Na'am, to mun ga wannan kenan. Ashe idan kana yin sallah biyar da yini za a kankare maka zunubin. Allah ka sa a kankare mana zunuban mu. Sai Shehu Usman ya ce ma ja fi wujubi satr al-aura fi salat wa ghairiha, wajacin wajibi na sai ka suturci al'aura ka da waninsa. Wa fi sahih Buhari an Abi Huraira annahu qala annahu amara Allah ya dufa bil bait uryanan. Manzo Allah yayi umarni kada ayi dawafi tsirara. Na'am, wa iza munu at-ta'zir fi tawaf fa fi salati aula. Idan an hana cewa yin dawafi tsirara, to ai sallah shi ya min babu aula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai dawafi tsirara, to ina ga sallah kuma? Inda manzo Allah yake ce al-musalli yunaji rabba, mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. To ya san wace irin ganawa yadda ya kamata ya da Ubangiji. Ko yanzu an ka ce da Allah gwamna na nan tayi, zai cimma zai zo ya haɗu da kai, kila kana karantarwa, sai a ce ma yana nan tayi. To da Allah kana tunanin shi kenan babu wani tanadi da za a yi mai? Kuma ya waɗa ma yana nan tayi, kayan ma ya taho za a ga an ware ana zuzzure muku idanu, ko an aji security, wani na can tsaye, wasu na can kwanoni, duk an kewaye su da security. Kuma kaga ba wa ta wa gaba in dai towa za su yi, sun riga sun sani, kaga ana ya ɗauko. Amma dai na in ya to dole shi kawo ga dole kujerar mu zai zauna, sai dai ne za a kawo ta tun gabanin ya to ya zauna, to su yi bincike. Wanda ka gani ina ga kana ganin ka ce la an zo kai, Allah ka samu aljanna. Dan wato ni aljanna ina son shiga aljanna wallahi, kuma ayyuka na ba su da yawa, Allah ka samu aljanna. Wannan kenan, ba a sallah tsirara. Ma ja fi anna man salla fi sawbin wahidan yukhalifu baina atrafi, abin da ya zo ga mai sallah sai ya sanya tuwahi yayi ne ya laye lage, in ya sa lage sai ya laga shi. Wa fi sahih Bukhari an Abi Huraira annahu qala Wa ashhadu anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na shaida cewa manzo Allah yana cewa man salla fi sawbin wahidan, duk wanda ya salla, wanda zai salla da tuwahi guda, falyuhallib baina tarafai, ya mina na ya jefa sashen sa, yayi lage kenan. Duk wanda zai sa yayi lage guda gare ka kawai, to kai lage yadda za ka yi ka jewa shi. Ba a son kai sallah a banna ɗinka babu komi. A yansa in za ka sallah dole za a yi ka ɗan yi lage. Mun san lage ai ko? To kai ƙoƙari in babu wani abu da za ka yi, tuwahi guda na kai lage. Amma ya halatta kaga in za ka yi sallah da jami sunanta da jallabiya ka kawai ya riga ya isa. Allah ya sa mu dace. Ma ja fi nahil ishtimal samma, hani ga kurman lage, kurman lage. Wal ihtiba fi salati wa ghairiha, sannan da ihtiba. Me aka ce mai ihtiba? Kai zama wanda in ka waƙa wanka haka ana ganin wanda azzauni zai ga minana, zai ga al'aurarka. Misali, bari mu gani, gyara ustazu, kai irin zama haka kuma, eh, haka nan da kai aza hannunka sai ka aza hannayenka haka. Kaga yanzu zane guda zane gare in ya haka yana kaga ana kani ne. Shi yasa da yawa irin haka wurin aikin hajji za a ga da yawa mutane ana mina na ana ƙoƙarin koya musu yadda aka yi, da in ba a ba da kayi irin wannan zaman to za a ga jikinka bayan wannan zama. Manzo Allah sallallahu ya hana wanda yana da tuwahi ɗaya to ba a son ya irin wanga zama, domin in yayi za a yi wanda an nesa mi zai yi gani ne zai. To kuma aikin hajji in kun ka gyara, in Allah ya so in lokaci yayi kayan mutum aikin hajji sai an koya mana, domin za a goya ma yadda aka sa zane, yadda ko ka zauna baka walle. Amma ala da yawa malam walle mutane kai. Akwai abokin mu a Alhaji Abdulkadir cewa suna zaune wallahi kawai wani nan da kusa gare su kwalbar roba ɗaya ɗoka jiwa mai ciki, sannan ya ɗan gyara. Mun dai gane abin da zo gaban za ko ma akwai matsala kawai haka za a gano wani ya yi kwana ya baje kawai saboda ya riga ya saba. Kuma nan zaman da za a yi Mina, kaga zaman da za a yi kwanci na ake da shugaban ƙasa da gwamna da kowa nan. To kaga dole kai ƙoƙari ka koya kan wani abu ya biyu baya. Na'am, mala ya ce wa fi Sahih Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri annahu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ishtimal thamma, manzo Allah yayi hani da kurman lage, wa an yahatta bi ar-rajul fi sawbin wahid, ko mutun ya lulluɓe minhu shay'an gaba gare shi babu komai. Kaga da yayi haka mi za a gani? Bai da wani wando, bai da guntun wando, ni za a yi, za a iya ganin jiki ne. To akan haka ba a son kai kurman lage. Wannan kaga mun da matsaya dogon sharhi ba, ba mu da matsala a irin wannan. Munan misali kaga wando muka sawa da makamantansu. Allah ya datar da mu. Shi ma da yake cewa ma ja fi kam tusalli almar'atu min thiyab, in mace za ta yi sallah da wayanne irin tuwahi ya kamata ta yi sallah. Wa fi Sahih Bukhari an Aisha radiyallahu anha qalat laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tabbas manzo Allah ya kasance yusalli al-fajr, yana yin sallah asubahin, fa yashhadu ma'ahu an-nisa'u min al-mu'minat, sai mata daga cikin mu'minnai mata su je, mutalaffi'atu bi murudihinna, wayanda sun lulluɓe da mayafansu, sun yarji ila buyutihinna, sai su dawo gidajensu, ma ya arfuhunna ahadan, ba wanda ke gane su. Wata ruwaya la ya arfuhunna ahadan min al-gala, saboda duhu ba a gane su. Wannan hadisi ga wanda za mu isowa nan yana da alaka da shi. Amma wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Idan mace ta ce ina son in je sallar isha'i, dole na ka barta. Idan ta ce tana son zuwa sallar asubahin, dole ne ka barta. Amma a situation whereby inda an yi an yi me, an ɗan shirya, an riga an tsara wani abu wanda mina na mata suna yi. Da Allah nan mala baka da ina kun ka aje inda mata za su sallah? Babu. In dai ba lokacin tuhajjud ba da daddare ne, sai kaga ana ban ma mata nan da wancan gehe, ana ban musu kaga duk mata nan. Amma mu ce ga wani wuri nan mun yi, ya kamata gaskiya in sha ta ce wannan masallacin gidan sama ne, ma sama ban ma mata, ƙasa maza. Iyaka mata da sun shigo sai su a biyo ta cikin gidan nan, duwar za ta yi wa sallah nan da shigowa kawai sai ta takala ta yi sama. Ya kamata yanzu in za a samu wanda zai ruguje muna, Allah ma ya kawo muna kaya makarantar mu, insha Allah za mu yi ƙoƙari in Allah ya ba mu kaya, kaga mu ruguje nan, in sun ba mu dama mu ruguje shi mu yi musu gidan sama, sama mata, ƙasa maza. Allah ya kawo kaya masu albarka. Eh, da gaske muka ka kudurta a rayuwarka, Allah ya kawo kaya miya ciki. Duk in za a mai gidan sama yana cin naira miliyan 50, zai ci miliyan 50 insha Allah an ƙare kawai. Limaman ma mu samu gaba in kowane limami A yi ƙoƙari a samu naira miliyan 5 a samu account ɗin, ai ta kiyamul laili kawai. Allah ka samu aljanna. To nan kakka hana macen ka zuwa masallaci in ta ce dole na sai ka bata. Umar bai son mata suna zuwa, amma mata ta sai ta ce, ya Umar, za mu yi ta masallaci. Ya Allah ya kiyaye. Babu yadda za ta yi, babu yadda zai yi. Ka gane duk yadda kake. Shi yasa ma wasu jahilai ka ce ba su aure mai karatu, saboda in ka aure mai karatu akwai matsala. To in ka aure jahila, uwa uwa, da ka aure mai karatu haka ai za ka, wallahi tallahi sai ta jawo hadisi da inda sama ne yake da inda ba saman shi ba. Da zaran ta san yanzu ita da gaskiya, a ɗaya ko hadisi za a jawo maka wani. Especially kana zuwa makaranta, kai yanzu kana Allah ran mawaɗa maɗa, to ka karanta abin da Allah ya ce wa ustazu karantar da mutane ya kai ya Allah ya ce kuma kaki. Wallahi kar ka taɓa tunanin haka ba ta faruwa. Ga su mallan abu ne, wallahi bi musu haka. Kar ka aje kana ganin babban mallami na yan ka kalle nauyi ka ji ka dole, babu ruwan da shi. Wallahi shi gare ku malamai ne, shi malamin ku yake, amma ita wala tana ganin kawai kamar hannun da shi tana yaɗa mai da yayi za ta bai gidanta ba za wani abu ya bi baya. To Allah ya sa mu dace. To amma me mun gaya muku wa ko sahabin manzo Allah, in ban manta ba, ya kasance shi bai son mata ta je wurin sallah kawai, ba ta duk wanda ta aura sallah ka raba, sai dai ta raba kawai, sai ta je sallah. Sai ya laɓe ya bari sai da ta wuce, sai bugi bayanta, yana bugun bayanta dan nan ba ta sake koma ba. Gobe ce, ya malama, na ga baki shirin masallaci. Ta ce ai mutane sun lalace. Kaga shi na da gangan yayi kuma me daga ƙarshe ba ta sake zuwa ba. Kaga ita don Allah ta zuwa da gangan, ba wai don wani abu take yi ba, saboda neman lada. Amma wanda za ta zo masallaci nan da wanda sai sallah gidanta, wanda sai sallah gida ta yi wanda ta yi masallaci samun lada. To ga ku ya kamata mu yi ƙoƙari mata, ko da kina da ɗan ladan nan, ki san ina ladar tahi. Allah ya shige mana gaba. Ma ja fil istiqbal al qibla, abin da ya zo game da fuskanta al qibla. Wa fi Sahih al Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, istaqbil al qibla fa kabbir, fuskanci al qibla ya kabbara. To hadisin za ga guntu ne. Cikin hadisin shine wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo abubuwa da yawa, sai aka gunce nan ya fuskanci alƙibla, sai ya yi kabbara. To me yasa ya kawo mana wannan? Da zina hadisin muhallin shahid kawai, hadisi ne dogo, amma me ake buƙata nan? Manzo Allah ya fuskanci gabas ya ce Allahu akbar. Ba sai an ɗauko ma yadda an kai arwalla, yadda aka shirya sallah, yadda aka yi kunya, yadda ya fuskanci gabas ya ce Allahu akbar. To wannan kawai shine. Ina ga ba mu da lokaci ko muna da lokaci? Muna da lokaci yayi ko? To sai mu bari in akwai tambaya sai mu shi yasa za ku ga manyan hadisai da yawa, domin ne duk suna da alaka da juna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na akwai mai tambaya ɗaya, biyu, sai mu abun nan. Na bismillah.
Wallin ba wannan na gihi guda kawai, wanda aka yi na gihi guda haka.
Wanda za a yi kamar misali a yi gehe guda ana ganin nan ɗinka.
Wallin ba haka wanda aka biya za ta
Na gane, wanda aka ratayewa nan babu komai, babu matsala, babu matsala. Ka yi shi sai a ga nan ɗinka. Za ga mahajjata su suna yi ne. Mun sa akwai wallin ba, kuma akwai lage, kusan guda uku ne. Na mance guda, kuna ya tuno mana? Akwai lage, akwai wallin ba, haka da suna haɗi ne kawai. Yes, malam fara wannan magana kai na uku, akwai wanda sun guda uku ne. To wanda za a yi, akwai wanda za ka na ɗoɗe nan ka haɗa shi nan. Za a ga lokacin su babala dan gaskiya ya faɗa mana kashe kashen su kuma mallam Muhammad baka yi tunawa da wannan? Sai ni ma ba zan iya tunawa ba. Na to ya halatta sai ya kuma na.
Mace tana iya ta yi sallah in ta sa wannan hijabi, wannan wanda take magawa sai ɗin nan wanda har kasa ta sa shi ita sallah babu komai cikin jikin ta, ya halatta ta yi sallah haka nan.
Riga ce ko kuma hijabi?
Hijabi na wanda har ƙasa yake gaba ɗaya, hijabi na wanda wannan wanda suka ce gawa tsaye, hijabi na.
Gawa tsaye, sai a ce ba za mu ce ba a yi ba, za mu ce gawa tsaye idan hijabi ne yana lulluɓe jikinta kuma ba zai bayyana jikinta ba, ya halatta. Domin in musulma, in ban manta ba, ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum mace na iya sallah daga ita sai a hijab, dogo rigarta sai hijabinta? Wala ce ya halatta, babu wando, ya halatta. Wannan za ta tana da rigarta sai gawa tsaye, in dai ƙato ne yana lullubewa babu komai. Amma irin wanda na ga ana yi, kaga an yi shi ana ganin nan jikin mutum, wannan haramun ne. Domin za a ga da yawa yanzu a yi ƙaton hijab wanda za a yi hijabi shi ɗaya mace za ta yi, a yi mai hannaye ka gane shi haɗe da riga. To wannan gaskiya kure ne. Dole abin da ake so hijabi wanda ya lulluɓe jikinta ba a ganin ta, wanda ya lulluɓe jikinta ba a ganin ta. Amma wannan wanda gawa tsayen idan ana ganin jikinta, to gaskiya wannan bai halatta ba.
Duk da kaga gaskiya ni ban san yadda yake ba, amma su sun kowa sani ko ku kun sani wannan wai gawa tsaye, ni sai yanzu ma na ji sunan nashi. Allah ya sa mu dace. Na.
Yanzu da tuwahin ba baka da ba, sai ka yi lage, sai ka yi sallah to.
Na'am, sake kace.
Kamar yanzu misali, kana da tuwahi irin waɗanda namu ba baka da, aka ɗai don ra'ayi sai ka yi lage, sai ka yi sallah ka to.
Na'am, ko da ma su sanya tuwahi wannan al'ada ce. Idan ka sa yanzu lage za ka kama yawo da huffi da izari, babu komi. Kawai ka kama yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Mai zane biyu shine wanda adda yana da mayafi kuma da gyabto, ka kama yawo da su kai ibada, ka kai sallah, babu komi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da irin wayannan tuwayi da muka sa. Sai yasa ma suka ce ai manzo Allah ce man asfala min al-ka'bayn min al-izar fa finna, wandon mutum ko riga ko gyabto ne ya wuce igiyar sa wuta. Sai suka ce to ai manzo Allah bai sa wando ba, ai abin da aka magana yana kiyasi ne aka yi duk abin da a tuwayi. Okay, sai ka ce mana shikenan. Okay, manzo Allah sallallahu ya ce kada a sa hariri maza ko kaza, to wani abu sai mu ga cewa tunda manzo Allah bai hana shi ba mutum ne, ai akwai kiyasi daga cikin masadar na shari'a mu, ai kiyasi na cikin shi na uku, daga alkitabu sai as-sunna sai ne al-ijma sai al-qiyas yana ciki. Wanda dole ne, babu komai in ka gara maka ce kai ya halatta na mala baya.
Na hukuncin matasa masu haya musu ɗinki duk a mamace musu jiki?
Na'am, kace mi a hukuncin ita tambayar?
Matasa masu sa musu ɗinki duk a mamace musu jiki.
Na'am, na ɗaya malam bayan ke cewa me hukuncin matasa masu sa a yi musu ɗinki duk a mamaci jikinsu? Gabanin mu koma zuwa ga shari'a na ɗaya, za mu fuskance ta guda biyu. Wasan kai koyi, domin manzala ce man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da al'umma yana tattare da su. In Yahudawa ke yi ko Nasara, kana tare da su, ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan aka matse ma aka ga sashin jikinka especially wanda ba a buƙatar ka gani irin al'aurarka, to wannan ka aikata haramun, ɗaya kenan. Da kayi an mace jikinka an gani, ka aikata haramun, domin ana ganin sashen jikinka. Ko ya kasance a yi ma ɗinkin da idan mata su a gani za su yi shawa, za su yi shawa wani abu zai ga jikinka, shi ma wannan haramun ne, ɗaya kenan. Sai mu koma, likitoci sun gano cewa idan ana mace tuwahi wannan yana kawo kansa. Shi yasa za ka ga Adidas suna daga cikin wanda sun ka kamfanin su ma sun ka daina yi ma ɗan ƙwallo matsatsin tuwahi. Ɗan ƙwallo an gano cewa tuwahin da aka yi ma matsatsu yana daga cikin abin da ke kawo kansa. To kaga shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya kawo na addini cewa ba a son mutum ya bayyana jikinsa ko tsiraicinsa. To in ka so in ka so yanzu gashi nan sun gano cewa ashe idan mutum na bayyana da yana matse jiki, wannan yana haifan mai da kansa. Yanzu aƙalla ko da babu addini, idan abu yana haifan ma da illa, bari ne yafi. Mun fahimta irtikabu afu daranai ne, ga baki kirin ga baki, me ya kamata a je gare? A je baki ba baki kirin ba. Wani shari'a mu addini mu ya riga wayan addini na ba kauye ba ne. Akan haka abin da ya kamata ta ya ku teloli ko zo ce kamace mai tuwayi, kai ƙoƙari kai mai da siwa in yana ji. Na'am. Malam Muhammad ya ce ai yadda Shehu ya ce hannu riga ce Usman ya kawo, ya ce ina aka tsaya ruz nan bakin hannu aka so a tsaya ma hannu. Shi kuma wando daga rabin ƙwabro zuwa ijiyar sau, rabin ƙwabro zuwa ijiyar sau. Kaga in mutum ya zo sai ka waɗa mai, to gaskiya haramun ne a mai wando ya take abi ne, kuma ba a macewa. Teloli kuna da dama da za ku yin wa'azi. In mutum ya to a waɗa mai ka a mace matuwayi, bai kamata a mace matuwayin ka ba. In ya ce sai ya take shi, ka a yi mai, ka a yi mai, ka yi haƙuri ka ƙyale shi. In ya ce sai ya take wando ne, ka ƙyale shi, ka bashi yaji ne. Allah ya kawo ma wani mana, Allah ya kawo ma wani. Amma ka ga mutum wai ba ni babu wani biyar da ya ce yi tambayar ka rayuwa sana'a ka ce, amma wallahi sai an tambaye ka akan yadda ka gudanar da sana'a ka, sai an tambaye ka ya ka samu kuɗin nan kuma ya ka kashe kuɗin nan. To aka haka teloli, don Allah a dinga nasiha, mun san kuna yi, amma a yawaita nasiha, a yawaita nasiha, a haɗa wa mutane abin da ya kamata. Allah ta'ala ya shige muna gaba, Allah ta'ala ya sanya ma rayuwar mu albarka. To da gare ka saboda lokaci na.
Zai yi sallah.
Na'am.
Wasu suna cewa wai in kai kabbara.
Na'am.
Wasu wani zai karanta fata.
Na'am.
Wai dole na sai ka yi bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Ga wannan sannan ka karanta Fatiha.
Na'am.
Wasu sun ce idan ba ka yi Fatiha ba ko ba ka yi bismillah Rahman ba ka karanta Fatiha, to ko ka ƙara sallah babu sallar ka.
Na'am, karatu na mai kyau domin matsala ce fiqhiyya. Wasu malamai suka ce shin Fatiha, mu dawo ita Fatiha karan kanta, shin wai bismillah tana cikin Fatiha ko ba ta ciki? Suka ce wayanda suka ce bismillah tana cikin Fatiha, suka ce bismillah tana cikin Fatiha dole sai an yi, suka ce to dole dole sai ka karanta ta. Ɗaya kenan. Wasu suka ce a'a, bismillah tana dai cikin abin da aikin manzo Allah sai an karanta, amma ita Bismillahir rahmanir rahim ba ta cikin Fatiha. Na san mun yi cikin tafsiri ma da mun kai na hizo shida ɗin nan, duk abin da malamai suka ce ba ta ciki, ba ta ciki bismillah, sai dai buɗewa ta ga kowace sura. Ɗaya kenan. To amma abin da suka ce yana da kyawu duk zakai domin aikin manzo Allah ne, duk zai fara karatu sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Amma me ai idan ka karanta fata in dai kana bin liman, inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, idan yana sallar azhar ko da asar, kaga asar ce kai, in ma ka manta baka karanta ba shi ya riga ya ɗauke ma. Amma abin da ake so wajibi ne ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka karanta. Amma an samu saɓani, in baka ce bismillah ba akwai sallar ka ko babu? Abin da ya fi rinjaye akwai sallar ka, amma dai an yi son ka karanta kowace sura. Kuma wannan kure muna yi ne, kowace sura in za ka yi ana son ka ce Bismillahir rahmanir rahim, buɗe ce sai ka buɗe ta insha Allah. Wannan ya Allah so karatu in ya tawo mana wanga gaba kaɗan cikin sallah muke, za mu ƙara bayani insha Allah sosai sosai akan wannan gaba. Allah ka haɗa mu aljanna. Samarin mu Allah ya aurar da su, ɗan matan mu su ma Allah ka aurar da su ya ba su nagari. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka cika hanya mu da arziki ya cire mu na son su. Ƴan kasuwar mu Allah ka taimake su wurin kasuwancin su. Ma'aikatan gwamnati su ma Allah ka taimake su. Masu sana'a hannu ya Ubangiji su ma Allah ka taimake su. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Wayanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu. Allah ka san buƙatar kowa ka biya mai. Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Allah wayannan da za a yi aure, muna da samari guda biyu rana Juma'a, Suraju Magajina akwai ɗaurin aure ne nan ba bypass wajen in ka wuce in sunan wurin ba kayan ka kai gidan ma'ada, akwai ɗaurin aure insha Allah. Wanda ya samu dama ƙarfe 2 suke yin sallah, ana ƙariya za a yi, wanda ya samu dama. Sai kuma ranar Asabar muna da ɗaurin aure ɗaya nan, sannan na ana sina ne za a dai sanarwa insha Allah. Muna da ɗaya da za a yi nan a ƙaunar su Shafi'u, ƙaunar su Shehi Atiku insha Allah ranar Asabar, ita waccan ranar Juma'a ne. Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Kuma ranar Lahadi, ranar ne ranar Lahadi muna da muhabara masallacin gidan Bahuri insha Allah. Ni dai ba maga ba taliki zai ba, za ɗaya wani abu tsakanin Sheikh Sahal na Bodinga da Mallam Aliyu Gobirawa mai fasara mafarki insha Allah. Za mu yi gabatar da karatu ranar Lahadi tsakanin magariba da isha insha Allah. Allah ya shige mu na gaba. Na ma Mallam Rabi'u gobe zai gabatar da muhadara can ko tsakanin magariba da isha'i gobe da haka insha Allah, tsakanin magariba da isha'i nan wannan masallaci insha Allah. Allah ka shige mu na gaba, Allah ya ciya mai rayuwar mu albarka. Aha, alƙuwa kuɗi Allah masu magana kaciya, wanda ya san an riga an yi magana insha Allah cikin kwanakin da za a dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.